Wai shin tsakanin dangin amarya da na ango, suwa suka fi kashe kuɗi a lokacin biki? Duniya cike take da al'adu iri-iri, kuma kowace al'ada da nata irin salon gudanar da biki. Ku matso na baku labarin yadda wasu al'adun ke aukuwa a lokacin aure, musamman wurin ɓatar da 'ya'yan banki. Mu fara da dangin ango. Maza na da alhakin biyan sadaki, kuɗin na gani ina so, gina gida, sayan lefe, kuɗin gyaran jikin amarya da dai sauransu. Wannan abubuwa na laƙuma kuɗi da dama a aljihun ango, wanda hakan ke sa idan abokai suka yi masa kirari da ango, sai ya ce ango ko angogu, saboda yadda aljihunsa ya jikkata. A ta fannin amarsu ta ango kuwa, ana kai wa amarya kayan ɗaki, gara, kai har ma da dukiyar ango a wasu al'adun, wanda a koda yaushe ɓangaren amarya na jin jiki wajen haɗa waɗannan kayayyakin ɗaki da sauran kayayyakin da al'ada ta wajabta. DW Hausa ta zanta da ɓangarorin guda biyu domin ƙoƙarin gano ɓangaren da ya fi jin jiki a yayin biki. A ta bakin Mustapha Muhammad daga jihar Katsina ya ce, bai dace ko kusa a kawo wannan fatawar ba, domin tseratayar da ke tsakanin auren namiji da na mace kamar girman raƙumi ne da ɗan ƙaramin rago sabon haihuwa. Inda ya ce banda wahalar da namiji zai sha wajen gini, akwai maganar lefe, wanda lefen fita kunya da ango zai ma amaryarsa zai iya saya rankatakaf kayan amarya tun daga kayan ɗaki har ma da na kayan kicin. Kai ba ma wannan kaɗai ba, idan aka yi rashin sa'a amaryar da ƙawayenta 'yan son bida'a ne, to a nan ma wata cacar kashe kuɗi ce mai zaman kanta. Sai dai ita Amina Usman Kabre, 'yar jihar Kano, ta ce fitar da amarya kunya shine saya mata kayayyakin ɗaki masu kyau da kuma gara. Tana mai cewa wannan gara ba fa gidansu amaryar kaɗai za a kai ba, su ma iyayen ango sai an siya musu nasu. Ta ƙara da cewa babu tashin hankali kamar kayan ɗaki, wanda idan za a zauna a lissafa nawa aka kashe a zamanin nan na tsada, sai ango ya gane cewa ratar da ke tsakanin gina gida da sayan kayan ɗaki ba ta da yawa, domin kuwa duk kanwar ja ce. Masani kan zamantakewa Dr. Idris Abdullahi ya ce, ɗaukar al'ada da ɗorawa kai abin da Allah bai ɗorawa mutane ba shi ke sanya dangin amarya da na ango shiga yanayi na damuwa a duk lokacin da za su aurar ko nasu zai yi aure. Ya ce da za a bi tsarin addini da komai ya zo da sauƙi, domin kuwa babu addinin da ya ce ka yi abin da ya fi ƙarfin aljihunka. Ya ƙara da cewa namiji ya yi lefe ko mace ta zo gida da kayan gara duk wani abu ne na kyautatawa, wanda idan mutum ya ga dama ya yi, idan mutum bai ga dama ba kar ya yi, babu wanda addini ya yi masa dole. Ya yi kira ga maza da matan wannan zamani su guji kai kansu inda Allah bai kai su ba, su dawo ma hanyar daidai, domin hakan ne kaɗai zai rage cunkoson matasa da ke zaune babu aure. Ku ya kuke ganin wannan shawara tashi, kuma wane ɓangare ne ya fi fitar da naira a lokacin biki? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa.